Assalamu alaikum warahmatullah masu bibiyar mu a wannan channel tamu ta Tech Aboki. Yau insha Allah zan nuna muku amfanin Telegram guda shida, abubuwa da zaka iya yi da Telegram ɗinka guda shida. Banda mining da ake yawan yi, matasan mu suke yi, da kuma chatting da ake da sauran abubuwa. To akwai wasu abubuwa guda shida waɗanda zaka iya da Telegram ɗinka. Abubuwan nan guda shida su ne: na farko, zaka iya yin downloading dukkanin wani bidiyo wanda yake a social media kamar YouTube. Kun ga ba a iya yin downloading ɗin bidiyo na YouTube, su Facebook, to duk za ka iya downloading ɗin su Instagram. Sannan na biyu shine za ka iya yin removing na background na photo da Telegram ɗinka. Sannan abu na uku shine Truecaller. Zai Telegram ɗinka zai yi ma aikin da Truecaller yake yi, kamar yadda za ka yi ka lalumo namba in kana son ka lalumo information na nambar waya wanda yake a garin da mai ita yake da kuma sunansa, za ka iya amfani da Telegram ɗinka ka samu. Sannan akwai image to text conversion. Za ka iya ka da hoto, ka ɗau hoton rubutu a jikin takarda ya koma text, ya koma rubutacce wanda za ka iya editing ɗinsa. Sannan akwai na biyar shine QR code bot. Za ka iya amfani da Telegram ɗinka wajen yin scanning na QR code. Sannan na shida shine colorizer. Za ka iya mai da hoto mara kala, black and white, ka mai da shi mai kala. Da farko kawai, kafin ɓata lokaci, ka buɗe Telegram ɗinka. Kana buɗe Telegram ɗinka, kawai ka je wajen searching ɗin nan, sai ka danna search, sai ka rubuta a nan ɗin nan za ka rubuta. Na farko bari mu fara abin nan. Idan kana so ka yi downloading dukkanin kalar bidiyo, ko a YouTube ne ko a Facebook ne, to za ka yi amfani da wannan bot ɗin. Da farko ka je kai kwafi na link na wannan bidiyon, ko a Facebook ko a YouTube ko Instagram, duk inda kake tunanin kana so ka yi download ɗin, sai ka yi kwafi na link ɗin, sai ka rubuta all saver bot. Kun ga gashi nan sun nuno maka bot kala kala. To a nan ba kowane bot za ka yi amfani da shi ba, ga su nan kala kala. Zan nuna muku wanda ya kamata ku yi amfani da shi. Wannan na farkon shi ya kamata mai amfani da shi. Bari mu gani. Yawwa, idan ka shiga sai ka danna start ɗin nan. In ka danna start, gashi nan ya gaya maka dukkanin kalar bidiyon da za ka yi downloading: Instagram ne, YouTube ne, TikTok, Twitter, dukkanin bidiyo daga waɗannan abubuwan duk za ka iya downloading ɗinsa. Bacin ka danna, me za ka yi? Kawai sai ka shiga, sai ka yi pasting a nan inda ake rubuta message, sai ka yi pasting na abin nan ɗin, wannan link ɗin da na wannan bidiyon, sai ka yi pasting ɗinsa. Kun ga wannan bidiyon gashi nan daga YouTube channel nan ɗauko shi. To kawai sai ka danna send. Gashi nan kana danna send button, gashi nan me ya nuno maka? Gashi nan ga sunan bidiyon nan, ga preview na image ɗin bidiyon nan. To wannan kuma gashi nan dukkanin yanayin yadda kake so ka download ɗinsa, girmansa, in 360 kake so kai ka download, in 480 ne, yanayin girman bidiyon da kake so da yanayin datar da zai sha maka. Bari mu gwada downloading na wannan. Kana danna sai ka danna wannan. Yawwa, bacin ka zaɓa sai ka danna wannan hoton download ɗin, sai ka ƙara dannawa. Za ka, yauwa, gashi nan yanzu bidiyon ka yana yin downloading. Gashi nan direct yana yin downloading kuma yana yin playing. To in ya gama za ka gan shi akan gallery na wayarka. In dai ya gama downloading bidiyon ka, za ka gan shi akan gallery na wayarka. Wannan shine yanda za ka yi na bidiyo. To sai na biyu kuma background remover. Shi ma a nan setting ɗin za ka danna, sai ka danna, sai ka rubuta background remover AI. Yawwa, gashi nan da background remover AI bot. Wannan shi na farkon nan shine insha Allah idan ka zaɓi na farkon nan shine zai yafi. Kun gan shi, ku dinga riƙewa da adadin da yanayin hoton da yake jikinsa. In ka danna shi, shi ma sai ka danna start. Gashi nan in ka danna start, a nan za ka zaɓi hoton da kake so ya ma abin nan, sai ka danna wannan alamar da ake ɗauko hoto da ita.
Idan hoton akan wayarka yake, sai ka shiga ka zaɓo shi. Idan kuma kana so ka ɗauka ne direct, kawai sai ka danna wannan hoton kyamarar, sai ka ɗau hoton. Misali, zan ɗau hoton wannan. Sai ka danna send. In kana so kai cropping ma, ga alamomi nan, ga hanyoyin da za ka yi editing ɗinsa kafin ka danna send ɗin. Yanzu gashi nan, za ka jira shi, gashi nan yana processing. Kun ga yanzu ya gama processing. Gashi nan, ka danna za ka buɗe. Gashi nan yanzu ya maida ma shi black, ya cire ma background ɗin. Da asali ba wannan ne background ba. Saboda bidiyon kar ya tsayi, bari mu tafi ɓangare na uku. Wannan duk shine in kai download ɗinsa shine. Sai abu na uku shine, shi ma a nan ɗin za ka yi searching, ka rubuta Truecaller. In za ku rubuta, ku haɗe shi. Idan kuka haɗe shi a haɗe ba tare kun ba da space a wajen true da caller ba, gashi nan shine zai nuno muku wannan bot ɗin. Kun gan shi mai wannan alamar nan, mai wannan hoton, to shine wanda yake yi. Gashi nan Truecaller, sai ka shige shi. Shi ma sai ka yi start. Gashi nan ya ce, "The bot unveil the mystery, send any phone number and we will fetch the caller's details for you." Ka tura musu kowace irin lambar waya ce, za su lalumo maka detail ɗinsa. Misali, ga nan example, suka ce ka yi amfani da, ka fara sa code. In a Najeriya kake, misali, za ka yi amfani da +234 a lambar wayar da za ka rubuta. Za ka sa lambar waya, saboda yanzu nan ba zan muku misali ba saboda abu ne na privacy. Nan ina sa lambar wayar mutum ne sending, zai yi searching, zai lalumo maka da asalin ƙasar da yake da kuma sunan mai lambar da kuma duk wani information akan lambar wayar. Wannan shine amfanin wannan Telegram. In kana amfani da application na Truecaller, kawai ka fitar da shi. In gidan ta wannan ne daga wayar ka, ka dinga amfani da wannan bot ɗin. Kawai lambar wayar zaka zo ka saka masa. To, sai na huɗu. Shi kuma na huɗu shine me aka ce Textify. Shi ma za ka rubuta a nan. Shi kuma shine wanda zai nuna, zai mayar maka da text zuwa abin nan, zuwa image, image zai koma text. Ni za ka ɗau hoto, kun gan shi wannan na farkon nan, gashi nan Textify image to text, gashi nan mai OCR ɗin nan, shi za ka shiga. Gashi nan kun gan su iri-iri, amma wannan na farkon shi ne wanda ya fi yi. Shi ma za ka danna abin nan, sai ka zaɓi yaren da kake so, English. Gashi nan, sai ka yi me, sai ka rubuta, sai ka danna hoton wannan alamar ɗaukan hoto, image ɗin nan, wannan pin ɗin. In ka danna shi, sai ka ɗau hoton rubutun da kake so. Yanzu ma wannan takarda ce na rubutu a jikinta. Idan ina so wannan rubutun ya koma wanda zan iya editing ɗinsa a waya ko ne kwafi, sai in ɗau hotonsa. Ka tabbatar ka ɗau hoton sosai. In ka ɗauka, za ka iya yin cropping. Ga alama nan ta cropping, in ka danna ta, za ka iya rage wa hoton, za ka iya ka ciccire duk inda baka so a jikin hoton. In kai cropping, ka gama cropping ɗinka, sai ka danna crop. Gashi nan crop, sai ka danna send. In ka danna send, ka tabbatar rubutun ya fito sosai, ya abin nan. Yanzu gashi nan yana processing, zai nuno maka, zai mai da maka shi text. Za ka ɗan jira shi kaɗan. Wannan shine abin da suka rubuto mu. To, abin da ya sa shine su abin da suka fuskanta a rubutun shi za su rubutu, saboda rubutun hannu ne. Amma inda a ce rubutu ne wanda aka yi typing ɗinsa da kwamfuta, ya fito sosai. Na hannun ma in ya fito sosai za su abin nan. Za ku dinga gani nan akwai mistake a ciki. Wannan shine rubutun, wannan shine na nan, shine gashi nan. Za ka iya kwafi. In ka danna, gashi nan zai nuna ma kwafi. In kai kwafi, za ka iya zuwa kai pasting ɗinsa a wani wajen, sai kai editing. Za ka iya forwarding ɗinsa ma, gashi nan shi ma. To, sai kuma na gaba, sai mu je ɓangaren QR code. Shi ma gashi nan, shi kawai sai ka rubuta QR coder. Shi gashi nan, wannan na farkon mai manyan baƙaƙen, mai manyan baƙin nan, in ka danna shi, Shi ma sai ka start na bot ɗin. Kawai kana yin start, sai ka ji shi ma sai ka danna wannan alamar. In ka danna ta, sai ka je idan akwai hoto na QR code ɗin, akwai hoto da zaka ɗauka, sai ka danna kyamara. Idan kuma akwai shi a cikin wayarka, misali wannan hoto ne da na ɗauka na QR code, kawai sai ka shiga ka ɗauko shi wannan, sai ka danna send. To zai nuno maka abin da yake cikin wannan QR code ɗin. Yanzu kana jira zai rubuto, zai nuno maka me yake a ƙunshe a cikin wannan QR code ɗin. Shine amfanin wannan QR code ɗin. Yawwa, ya ɗan yi jinkiri. To wannan shine, gashi nan abin da ya nuno. Wannan shine, in kuka kula, gashi nan website ne na Xender. Irin QR code ɗin nan ne cikin Xender, shine screenshot ɗinsa, gashi nan. To shine yanzu in ka shiga zai kai ka wannan website ɗin. In dai ka shige shi, to kowane irin QR code ne ka gani, ka zo nan ka scanning ɗinsa, zai nuna maka me a ciki. Yawwa, sai abu na gaba shine sai Easy Colorizer. Shi kuma wannan sai ka rubuta Easy Colorizer. Shi wannan amfaninsa shine zai idan kana da image for black and white, sai kake so ka saka masa kala ya zamanto mai kala, to shi wannan bot ɗin shine amfaninsa. Gashi nan wannan na farkon, sai ka shige shi, za ka je ka ɗauko, ka danna start, sai ka je ka ɗauko, sai ka ɗauko hoton. Misali wannan, misali yanzu wannan kun ga gashi na mara kala ne wannan bidiyon. In ka je ka ɗauko shi, asali na sai wanda na fitar na cirewa kala, wanda na cirewa kala nan ne wannan. To sai ce to use this feature you need to join wannan. In kana so ka yi amfani da wannan bot ɗin Easy Colorizer in, sai ka yi join wannan channel ɗin ta su. Wannan suna da sharaɗi, sai ka shiga kawai sai ka yi join. Kana join ɗin channel ɗin, sai ka dawo baya, sai ka ƙara ɗauko hoton. Kana ɗaukowa ka tura, sun san ka yi join, za su yi ma mayar ma da shi mai kala. Kun gani, sun mayar ma da shi mai kala. A matsayin shi wannan black and white ne. To yanzu ga nan sun saka ma kala, ya zamanto mai kala. Ina ganin abubuwa shida dai sun cika. Waɗannan su ne abubuwa kaɗan daga cikin amfanin Telegram guda shida. In kuna bibiye da mu, insha Allah zan ƙara kawo muku wasu nan gaba. Muna godiya da Allah a yi sharing na wannan bidiyon, sannan a yi like, sannan idan kana da tambaya kai mana a comment section, insha Allah za mu baka amsa a cikin gaggawa. Sai mun haɗa karo na gaba.